أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Laraba, 12 ga watan 7, shekara ta 442 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 20 watan 2, shekara ta 2021 miladiya. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassar daidai tare da yin aiki da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما. Aya tamkar abukiyar haɗi ta ga ayar da ta gabata, saboda ayar da ta gabata tana bayanin cewa daga cikin ahlul kitabi akwai waɗanda yake jahillai na, duk abin da za su hukunci a kai za su hukunci na bisa ga zato, babu ilimi tattare da su. Sai wannan aya ta canza littafin da Allah ya saukar, su ƙari ƙari ciki ne ko su rage wani abu, sannan su ce wannan littafin Allah yake. A ba tamkar watun ana son a yi bayani game da cewa daga cikin kashi juna, kamar yadda karance-karancen da suka gabata wajen abin da ya shahi imani, lokacin da aka yi ta bayanin aika-aika ta su ahlul kitab, sai aka yi bayanin cewa duka ba ɗaya suke ba, akwai muminai daga cikin min ahlul kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun, yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru wallahu alimun muttaqin. Ubangiji ya ce ba ɗaya suke ba duka, don akwai irin su Abdullahi ibn Salam da abokainai. To karatun da ya gabata mun ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce law amana bi asharatun min al yahud la amana bil yahud. Da abin a ce an samu mutum 10 daga cikin Yahudawa sun yi imani da ni, ana nufin mallam, kada ka yi itiba Yahudawa da suka yi ta musu, a'a, malam 10 daga cikin sun shirya, kamar yadda Abdullahi ibn Salam yake mallami, waɗanda a ƙarƙashi ne suka biyo shi. To su waɗancan ayoyi da sun gabata suna bayanin cewa lalle Ahlul kitabi kashi biyu na, akwai muminai cikinsu, sannan akwai akasin haka. To kashi biyu na, akwai jahilai, akwai malamai. Kaga kenan ayar da muka karanta shekaran jiya tana bayanin jahillansu, wannan aya ko tana bayanin waɗanda adda ilimi amma ba su yi aiki da ilimin ba. Sai Ubangiji ya ce fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim. Fawailun, rahi na azaba, wanda yake idan aka saki kafiri cikin wuta zai iya shekara 40 yana zurara ƙarƙashin wannan rahin bai kai ƙasa ba. To irin wannan rahin shi ya tabbata lillazina yaktubuna alkitaba, ga waɗanda yake suna rubuta littafi bi aidihim, da hannayensu, suke mubashara wannan abin, su shiga cikin ɗakuna ko suke ɓanta cikin dazuzzuka su yi wannan rubutun. Idan suka ƙare wannan rubutun, to suna rubuta littafi liyashtaru bi, domin su sawo samanan kuɗi bihi, da wannan littafin. Kadiba, mafi yawa kuɗi ake bai a sau abin amfani, amma su abin da adda amfani za su miƙa su karɓi kuɗi. Kadiba amfanin kuɗi da bai kai ya kawo ba. Duk lokacin da kaka iya miƙa abu ka ansu wani, to abin nan za ka ansu ya fi wannan. To sai suka miƙa littafin da suka canza domin ɗaya a ba su ɗan abin da bai kai ya kawo ba.
Liyashtaru bihi samanan qalilan. To kaga idan ka diba, sun yi aika aika guda biyu: sun canza maganar Allah, sannan sun karɓi kuɗin al'umma. Kaga laifuka biyu. Sai Ubangiji ya ce fawailun, lalle wancan rahin na azaba ya tabbata lahum gare su, mimma katabat aidihim, saboda sababin abin da hannayensu sun ka rubuta. Kaga sakamako na farko. Sannan Ubangiji ya ce wa wailul lahum, sannan wancan rahin na azaba ya tabbata gare su, mimma yaksibun, saboda abin da suke cururi suke karɓa na dukiyar mutane. Don ƙarƙashin rubuta littafi a sayar, to akwai aiki biyu: ka karɓi kuɗi, sannan ka canza maganar Allah. Kaga an zalunce su min waje haini su mabiya. To tahlilin wannan aya shine fawailun shiddatu azabin, tsananin azaba. Malamai na cewa na Arabiya ba a ibtida'i ibtida'in nakira lam tufidka namira wa hal fatan fikum fama khillun lana wa rajulun min al-kirami indana wa raqbatun fil khairi khairun wa amal birrin yazinu wal yuqas ma lam yuqal. Bai halarta ai ibtida'i da nakira sai an samu musawwighatul ibtida'i biha. Akwai wasu abubuwa da ke sa a fara da ita. To don hakan ga, amma ga ya an fara da nakira haƙuri uku: fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim, sannan aka ce fawailul lahum mimma katabat aydihim, sannan aka ce wa wailul lahum mimma yaksibun. Amma dai dan Malik, wato al-Imam Sayyudi, ya sa idan aka yi amfani da nakira amma min babin du'a'i, da nufin addu'a, to wannan nakira ana iya fara da ita, likaunihi mawsufan wasfan du'a aw amilan aw fi jawabin waqa'a. Kaga likaunihi mawsufan wa ajalun musamman, an ga ce inda, kaga ajalun nakira na, amma an ce musamman, don haka ya halarta a fara da nakira. Sannan ina cewa raju wato karimun indana, ai rajulun karimun indana. Kaga na kawo wato sifa, ban kawo mausufi ba. Ya halarta ko du'a'i shine likaunihi mawsufan wasfan du'a, shine addan Maliki bai kawo ba. To idan nace salamun, sai in ce alaikum. Kaga salamun na kirana, kuma ga an ibtida'i da shi. Don haka ga fawailun addu'ata ta azaba. Idan kaga mutum ya afka cikin azaba kuma kayi taimai ka shedi, wani kakkai kaza, kakkai kaza, sai ya ki bari, sai ya kwada, sai ka ce mai gwai, wai ma'ana Allah ya ƙara. Kaga kenan addu'ata. To shi ko wannan addu'ar da aka yi ya ikhtisasin wannan wailun din kenan na kira na, amma mukhtas. Don hakan ga fawailun gwai, duk wanda ya ga Yahudawa cikin wuta to zai ce Allah ya ƙara. Ka kenan fawailun addu'ata. Ko kuma a su za su kama raki. To shi ko idan wanda ya afka cikin azaba, abin da awailun gare shi, gare mu nan sai kama wayyo. Don haka kenan wayyo ta jihar bakinsu, da alagwai ta jihar 'yan kallonsu, da wancan rahi na azaba da Allah ya tattali wanda za a iya shekara 40 ba a kai ba, duka sun tabbata lillazi da yaktubuna alkitaba bi aidihim, akan waɗannan da yake suna rubuta littafi wato bi aidihim, da hannayensu. Shiddatu azabin, tsananin azaba ya tabbata lilladhina yaktubuna alkitaba, akan waɗannan da ke rubuta littafi almuharrafa, abin karkacewa, sawa'un ta jihar fassarawa ko ta jihar rubutawa, bitta awilati za'ifati, da fassarori azza'ifati waɗanda yake kwankwado ko kankamo, wato fassarori jabu waɗanda yake ba su suka karɓo daga annabawansu ba, kamar yadda al'umma ga ta sami kanta yau. Bi aidihim, sannan suna rubuta wannan littafi da hannayensu, ay mukhtalaqan, alhali yana abin kirkira, min indi anfusihim, daga jihar kawunansu. Kadiba manzanni wa annabi alaihi salatu wassalam shine mafi girman halitta Allah, amma Ubangiji ya ce mai walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Da abin wallahi ya kirkiri sashin zantuttuka akan mu, to wallahi da mun riƙe shi da ƙarfi, a kace mai jijiya wanda ke iya kai sako ta kowane waje. To auna ga wanda ba shi ba, wato amma da mu ake, wato ana ce ma irin wannan ta'arif. Wallahi idan muka yi irin wannan aiki, muka canza littafin Allah, to abin nan da Allah ya faɗi ya ce zai wa annabi ne ba da shi yake ba, saboda ba zai canza ba. Mu din za a diwa wannan. Allah ka tsare mu. Wa zikrul yadi, an batun yadu da an kai na aka ce bi aidihim, ga ya ko ba a rubutu ai sai da hannu.
Kamar wala ta'irin yatiru bi janahihi, kaga yatiru bi janahihi ai ba a fira sai da hika-hikai. To irin wannan, ko kuma ra'aituhu bi aini, na gane shi da ijiyata, ko takallamtu bi fami, na yi magana da bakina. To ana wannan li tahqiqi mubasharatihim, an ambaci hannu saboda a tabbatar da zozayya su fil katbi wajen rubutun nan, su suka je suka yi rubutun da kansu. Da ba a ce bi aidihim ba, yakan yi umarni ɗaya sun ka bai, amma su suka yi wannan rubutun da hannayensu. Wa ziyadati taqabihi fi'lihim, kuma don a ƙara munanar da wato wannan aikin nasu, aka ce bani ya tabbata ga waɗanda ke iya zuwa su rubuta littafi da hannayensu. Summa yaqulun, sannan ka diba tazarar maganar Allah da maganar ɗan adam, amma kuma ya ila cewa hadha min indillahi, don shi an kai amfani da summa. Summa yaquluna, sannan su ce hadha, wannan littafin da kuka gani, min indillahi, daga jihar Allah yake. Azlamu mimman kadhib aw qala uhiya yuha ilayhi shay'un. Ba wani mutum guda mafi zalunci irin wanda ya kirkiri ƙarya ga Allah. Sai su ce wannan daga gun Allah yake, ai innahu kadhalika, haka abin da yasa in sun yi rubutu su ce kuma yake cikin Attaura, saboda idan su ce haka suka laɓa ga Allah ba, to kai ba za ka yadda ba, don ko kai sai ka laɓe kai naka littafi, amma sai su laɓa su ce wannan magana daga Allah take. To abin da a fa'idar da a ciki suke so, liyashtaru, domin su sayo samanan kuɗi bihi da wannan rubutun. Ko dori wal ba'u tashabul matruk, ba in an sa ta to abin da ka hita batu ka bari, to shi aka sama ba, sai abin da za ka karɓa sai a ɗebe mai ba. Ulaika alladhina ishtaraw dalalata bil huda, kaga alhuda suke bayarwa sai su karɓo ad-dalalata. Alba'u tashabul matruk, don hakan gani yashtaru bil kitabi samanan, ai domin su hurhuro su karɓi kuɗi bihi maimakon wannan littafin, ai iwadan dan hurhuri abin da bai kai ya kawo ba. Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Ga yako jin daɗin duniya duka bai kai ya kawo ba, ko da a kaddarta tana da jin daɗin gaba ɗai, wa khairu mata'iha an ce almar'atu salihah, shi na ajin daɗin ko da akwai ta, to salihan ma a kwashe da su. To ashe duka duniya ba wani wurin jin daɗi na ba. To wai sun yadda su wa Allah ƙarya don ɗai in an gane su a ce musu Alhaji kammala, kuma idan an tashi ba da wani abu a ba su saboda wannan garalin ɗai. To ga yau an waye gari sun ƙare. To mi fa'idar wannan minar duniya, ɗan abin da bai kawo ɗan ciki na duniya. Ga yako Ubangiji ya ce inna ma masalul hayati dunya kama'in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Abinda an misalin rayuwar duniya kamar ruwa na da aka saukas daga sama. Idan ruwa suka sauko daga sama za su yi arba da ƙasa ta bushe ko ina. Don hakan ga sai ha ƙasa ta yi mi, ta fitar da tsire, ta yi kyau. To amma bayan ta kammala, har ma'abuta waɗannan gonannakin da suka ni'imta sun yanki cewa lalle masu iko na akan girbinta. Ataha amruna, take sai al'amarin Ubangiji ya ce al'amarin mu ya zai ke mata. Da al'amarin mu ya zai ke mata sawa'un cikin dare ko dai cikin rana. Faja'alnaha hasidan, sai mu mayar da ita an girbe. Yanzu ku zo gonaki ku gani, ana isko wani abu. To amma kuma kamar ɗazu na damana ta wuce ai. Ka'an lam taghna bil ams. Kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Haka muka rarrabe ayoyin, amma ga mutane masu tuntuni, sai mai aji hankali. Al-ardi abin da saman ƙasa, Ubangiji ya ƙawana ga ƙasa, dukiya ƙawata ga ƙasa, kai duk abin da ka gani bisa ban ƙasa ƙawana gare ta. Amma domin mu jarrabe su Wani na daga cikin su an mahi kyawun aiki, wani na zai dibin ta dibi na lura ba za ta shagaltar sai ba daga neman lahira tai. Sannan Ubangiji ce wa inna la ja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza. Za mu sanya duk abin da a saman ƙasa kamar ba a yi ba, za ka gani ya koma hako kuma tsandaure busasshe wanda ko shi ba ta tsayi. To ba sun ka yadda su karɓi irin wannan abin suwa Allah ya min duniya wa humul yahudu. To su ne Yahudawa suke canza littafin Allah domin su shugabanci mutanensu kuma su karɓi wani abu ga mutanensu. Wa humul yahudu, su ne Yahudawa, ghayyaru sun canza sifatan nabi, sifar annabi alaihi salatu wassalamu fit taurati, wadda a cikin attaura. Haka sun ka kama yi suna canzawa, ko da mabiyansu sun zo sun ce kai muna so mu tantance saboda ga wani ya bayyana garin da Allah ya ce annabin nan zai bayyana. Ko da haka zuwa, ko da kana iya karantawa in ka ɗauki attaura, idan ka gane shi can fari sai su ce nan ga sun canza sun sa asmar jana. Idan can an ce rab'a tsaka tsaka na, sai can su ce an ce dogo na. Haka sun ka kama canzawa. Don haka ko da ka iya littafin in ka ɗauka ba ta amfanin ka, saboda in kai a farkon masu wa ghaira da waninta. Wa katabuha, suka rubuta waɗannan ayoyi ala khilafi ma unzila, akan sabanin yadda aka saukar da su. Ubangiji ya ce fawailul lahum, lallai wancan rahin da muka yi bayani da gwai Allah da za a kama kiran musu da wayyo din da za su kama yi ya tabbata lahum gare su. Saboda mi? Mimma katabat aidihim, saboda abin da hannayensu suka rubuta minal mukhtalaqi, na abin kirkira na ƙarya. Na ɗaya kenan. Ubangiji ya ce kuma wa wailul lahum, waccan dai azabar da wancan rahin da Allah gwai da wayyo duka sun tabbata lahum gare su, mimma yaksibun, saboda abin da suke cururi bizalika da wancanenka. Sun yi ƙarya suna amfana da girma da kuɗi. To waɗannan abubuwa su suka sa azaba ta zama ninki biyu gare su. Minar rusha shine rashawoyi da suke karɓa, wariyasatihim da kuma shugabanci. Kaga fa'ida biyu suka samu, sun karɓi kuɗin mutane kuma sun tsare girmansu. Wa zakar Suddi, Malam Suddi ya ambata annahum, cewa kanu sun kasance yaktubuna kutuban, suna rubuta littafai ba ma guda ba, yubaddiluna fiha sifatan nabi sallallahu alaihi wasallam, suna hurhura siffa annabi alaihi salatu wassalam cikin littafan da suka rubutawa. Wa yabi'unaha, sai su sayar da waɗannan littafan min al-a'rabi, daga larabawan ƙauya, saboda daga can ɓanna faruwa. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan. Ko yanzu wanda ke sun ya ɓata addinin al'umma bai shigowa cikin gari, don ko ya shigo ya san bai samun sa'a, saboda mallamai na nan zube. Amma sai ya lallaba sai ya ɗauko da awati daga ƙauye, sai a fara cin dazuka, a gwada musu ko Allah ba su sani ba. A kama haka za a kama yi musu sai an canye su. To in ba ƙauye ya riƙa abin nan da ƙarfin Allah, in ya faɗo birni to mutane na sanin Allah gudana. Daga can abin ka faruwa. Don hakan ga haka suke yi saboda sisa, sai su iza littafan ƙauye, sai abin ya taso daga can. Wa yabussunaha, su ko sai su watsa waɗannan littafan fi atba'ihim, cikin mabiyansu, ko su sai waɗannan littafan cikin 'yan birnin da a tare da su. Au ko kuma ma yaksibuna min al-ma'asi, abin da ake nuhi nan gaba littafan ba ake magana, abin da suke amfana da shi min al-ma'asi, wato abin da suke cururi min al-ma'asi na saɓe-saɓen Allah, ba rashawar da suke karɓa ba ta hanyar waɗancan rubuce-rubucen. Fassara ta biyu tawai. Don hakan ga ma yaksibuna min al-ma'asi sai ya koma yana daidai da wato abin da an ka fassara min ar-rushawar yasatihim. Shi kuwa al-Imam Suddi ya ce a'a, abin da ake nufi na nan ga ay yaktubuna kutuban, shi amin ma yaksibun, Ta'akidi na kenan da fawailul lahum mimma katabat aydihim, duk rubutun ake nufi. Yubaddiluna fiha sifatan nabi wa yabi'unaha min al-a'rab wa yabussunaha fi atba'ihim aw ma yaksibuna min al-ma'asi. To wal wailu kalimatun, kalimata yaquluha kullu waqi'in fi halakatin, kalimata wadda duk wanda ya afka cikin halaka zaka ji yana wayyo munan da Hausan mu. Su ko can za su kama ambaton alwayl ko as-subur. Bal kadzabu bis-sa'a wa a'tadna liman kadzaba bis-sa'ati sa'ira. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'u hunalika subura. La tad'u al-yawma suburan wahidan wa suburan kaseera. Kaga da sun ji da an jefa su cikin wuta wurin kwari, kuma ga su da maruruwa, ga zahi ana ji ba iya sosawa. Da au hunalika subura, sai su kama kiran halaka halaka halaka. Aka ce la tad'u al-yawma suburan wahidan wa da'u suburan kaseera. Qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida al-muttaqun. Kaga kenan kalimatu azabin kenan, kamar yadda aka ce shiddatu azabin, to nan ga walwailu kalimatun, wata kalimata yaquluha kullu waqi'in fi halakatin bi ma'anar du'a'i 'ala nafsi, yana wayyo shi ya kai kai ne ga wannan. Wasu na cewa a in kallo ka wannan kalimar, amma ga wanda ya fada cikin azaba inda gangan yayi abin da ya jiwa cikin azabar, to kenan alagwai no ita kewa wanda ya kama ganganci. In ko ba da gangan na ba sai ka kama wayo, kaga tausiyar baka. Nawa kalima biyu gare muna da alagwai muna da wayo. Don hakan ga wannan kalima kenan in su an ka ce suna faɗin ta da kansu, to suna kama kiran wayo wayo wayo, kamar yadda ɗan kallo na iya ambatonta don tausaya ma wanda ya faɗa ciki, wanda a ciki na iya ambatonta don tausaya ma kai ne, amma ya san shi ya kai kai ne cikin musiba. To shi na ya ce a Shehu Abdullahi ya ce kalimata wadda wanda ya afka cikin azaba, wato cikin halaka, ke kama ambato bi ma'anar du'a'i ala nafsi, yana Allah waddaran kai ne bil azabi da azaba. Wa huwa masdarun, shi wailun ma'ana te bone fil asli ga asuli. To ina fi'ili ne? Yace walam yusta'mal lahu fi'ilun, bai da fi'ili wanda za a cewa misali kila wayala wailan, babu irin wannan. Abinda addalili akan wannan istiqra'i, wa inna dhal ilma bil istiqra'i wa naqlihi min kutubil udabahi. An bibiya an bibiya har yau maganar da aka yi ba a samu wanda ya ce lalle ga fi'ilin wailun ba, amma dai an ji wailun din. Li'anna fa'ahu wa ainahu mu'tallan, kamar ka yi tambaya ka ce Shehu Abdullahi dummi wailun bai da fi'ili, ga yako sauran kalimomi suna da fi'ili, ga su zahaba nan, ga su qatala nan, ga su rakiba nan. Yan ce rukub mi a fi'ili ne suka ce rakiba, an ce qatlan mi a fi'ili ne ka ce qatala, an ce darban mi a fi'ili ne ka ce daraba, zahaban mi a fi'ili ne ka ce zahaba. To misa shi wailun an kai bai an ka ce bai da fi'ili, ce to fa'ul kalimati ne da ainul kalimati ya. To duk fi'ilin da ko ya san yana da haruffan illa guda biyu, to farko kuma to lalle ba za a samu fi'ili gare shi ba. Au ko kuma alwailu huwa wadin, wani rahina fi jahannama, cikin jahannama, law suyirat fihi aljibalu ladhabat, da abin a tafiyar da duwar wasu ciki ne na wallahi lazabat da sun narke, kamar yadda Sa'id ibn al-Musayyab ya ambata, ya ce lalle rahina cikin jahannama. Wasu na sa law sujjirat fihi aljibal, da abin a tara dudduwar wasu da a bisa ban ƙasa a jefa ciki ne za su narke. Allah ka tsare mu. Yahwi fihi al-kafiru 40 kharifan qabla an yabluga qa'rahu. Rahina wanda yake watun da abin a saki kahiri ciki ne zai yi tafiya rani 40, shekara 40 kenan, bai cimma zurhi ne ƙasa ne ba, ya ƙone a koma talitta shi. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Yana karewa ana maimaita shi, yana karewa ana maimaita shi, sannan bayan shekara 40 ya kai can. Allah ka tsare mu. Wannan abin shi Allah ya musu tattali. Sannan suna can ana gitta musu azaba da lokacin da sun ka mutu. Annaru yu'raduna 'alaiha guduwan wa 'ashiyan wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azab. Suna can suna gamuwa da azaba ta kabari. Suna can daga lokacin da suka mutu sun hara gamuwa da wannan musiba.
Ranar alkiyama za a sake su ciki kawai. Lazabat, wallahi da duwar wasu sun nannarke duka, min harrihi, saboda zahinai. Wa aslul kasbi da aka ce mimma yaksibun, alfi'lu, mutun shi aiki, li jarri naf'in, domin jawo amfani, aw daf'i durrin, ko kuma tunkuɗi cuta. Shi ake ce ma alkasbu. Duk wani aiki da kai don jawo wata fa'ida, to ana ce mai alkasbu. Duk wani abu da kai don tunkuɗi cuta, ana ce mai alkasbu. Walidha la yusafu bihi ta'ala, saboda wannan ba a siffanta Allah a ce mai alkasib, saboda ba wani abu da Ubangiji ke yi domin jawo amfani ko don tunkuɗi cuta. Ala an gharadin, Ubangiji ya ɗaukaka, ya tsarkaka daga yayi wani abu don wata buƙata wadda ke komawa zuwa gare shi, sai dai bukatu ku naku. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan? Allah bashi abubuwa sagagara. Malamai na nufin irin wannan, duk inda an ga wannan irin ibara, to ana nufin Allah bashi yin abu don jawo maka ne amfani ko tunkuɗe maka ne cuta, amma yana iya yin abu don jawo matalikai amfani ko don tunkuɗe musu cuta. To lokacin yana
Akwai piano ba?
Allah shi karɓa mana abin da muka yi kuskure, kuma Allah shi yafe mana, saboda lura za a yi minan to za mu. Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa ala alihi wa sahbihi ulil irfani wal wafa. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Laraba, 12 ga watan 7, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda yake yayi daidai ga watan 2 da 1 miladiya. Da fatar da shi za mu ci gaba da karatun littafin nan. Har wa yau dai muna nan ƙarƙashin zancen a Shehu Abdullahi da ya ce ma'ajitina bil lagwi. Lalle yana daga cikin shu'abul iman, wato rahun imani, mutum shi nisanci allahu, duk wani zance wanda yake ba shi da wani amfani face jawo cuta zuwa gare ka, to shi ake ce ma allahu. To daga cikin allahu, wa min allagwi su'alul awami an sifatillahi ta'ala. Lallai tambayar da jahilai ke yi game da sifofin Allah, to yana daga cikin allahu. Kai abin da an naka ka tambayi mi Allah ya wajabta ma, mi ya ce kai, mi ya ce ka bari, amma sai ka koma kana tambaya game da sifofin Ubangiji, wanda yake allahuna. Za mu yi bayani kammalalle. Wa an kalamihi, sannan tambayar da jahilai ke yi game da maganar Allah, annaha qadimatun aw muhdasa. Shin maganar Allah wai ba ta da farko kamar yadda Allah bai da farko, ko kuma a'a, da al'amurra suka ɓaci kawai sai Ubangiji ya rubuta wannan kundin, kenan nan gaba in sun koma ɓaci za a koma saukar da wani kundi? To irin waɗannan tambayoyi ami babu ruwa ne da wannan, saboda babu wani amfana da zai yi ciki, ƙarshen ta ma zai cutu kamar yadda za mu gani. Wa min haqqihim al-ishtighalu bil amali bima fil Qur'an. Abinda alhaƙin jahilai su yi shagaltu da yin aiki da abin da a cikin Alƙur'ani. Isalla isalla, yi azumi yi azumi, izakka izakka, shine aikin awamu. Illa anna zalika saqilun, sai dai su dogara su tsaya inda an ka tsaishe su, abuna mai nauyi alal nufusi, akan rayuka. Wal fudul khafifun alal qalbi, da dai abin da yake hululuna ba su da wata fa'ida ƙarƙashin su, to abuna mai sauƙi akan zuciya, zaka ji rayuwa tana yawan kutsa mai. Wal ami, wanda ajahili ya farahu, za ka ga yana farin ciki bil khawdi, wajen kutsawa ta fil ilmi, game da abin da sha'anin ilimi. Ina zaton jayayyar da jahilai kai ta ilimi, malamai ba su kwatanta daɗin haka nan suka ji. Izi shaitanu, saboda shaitan yukhayyilu ilayhi, yana surantawa zuwa gare shi, annahu min al ulama'i, lalle yana daga cikin mallamai, kuma kasu ka saurari wakila, amma kuma jin kai ne ya kai yana gitta masu Maliku da sauran manyan manyan mallamai. Sannan wa ahlil fadli, shaitan zai gwada mai kaza ta kasa ta harci kaza, amma in an ɗauko mai kila Sahihul Bukhari, in bindiga an ka azama bai yadda hadisin nan, kai ko karanta shi bai iya yi daidai. To amma fa in ka ga yana gardama, abin zaban tausayi. Wala yazalu, Ba zai kushe ba shi shedan yuhabbibu ilayhi zalika, yana soyantar da wancanin ka abin cikin rayuwa ta, yana gwada mai yayi ta jayayya, yayi ta jayayya, hatta ya takallama, har kaga yana magana fil ilmi, game abin da ya shahi ilimi, bima huwa kufrun, ga abin da ma kahirci zai kai shi zuwa gare shi. La siyama balantana ma fi ma ya ta'allaqu billahi wa sifatihi, balantana abin da ya ratayu game da Ubangiji da sifofin Allah. Kadiba ko abin da ya shahi al'amura yau na shari'a bai dace ce jahilai na kutsa ba, balantana game da abin da ke iya taɓa tauhidinka. In ka kahirta to me amfani da sauran ibada? Kana ibada amma kuma kana nan kafiro. Yoshi Annabi alaihi salatu wassalam ko yoshi da suwahi sai ya ce Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Sau uku. Allah muna neman ka tsari daga mu shirka da kai, muna da sani ko ba mu sani ba. Kadiba Annabi alaihi salatu wassalam na sau uku da safi, sau uku da maraice. Wa inna ma sha'anul awam, abin da dai ash'anin jahilai, al-ishtigalu, su shagaltu, bil ibadati, da ibadodinsu, wal iman, sannan da imani kawai shi an nasu aiki, bima warada bihi alquran, da duk abin da Qur'ani ya tuzgo da shi. In an ce kaza ka yi imani, duk abin da a cikin Alqur'ani daga Allah yake. Muhkam kai ta aiki, mutashabih ka imani. Wa taslim, da miƙa wuya, lima ja'a bihi rusul, ga duk abin da manzanni sun ka zo da shi, min ghairi bahthin, banda bincike. Wasu aluhum, tambayar da jahilai ke yi, an ghairi ma ya ta'allaqu bil ibadati, ga abin da kuma ba ibadodi na ba, su'u adabin, lalle mummunan ladabi na, minhum, da gare su. Sannan yastahiquna bihi al-maqta min Allah, suna cancanta kyankyami daga Allah bihi, da wannan tambayar. Kada ka dibi wai ka tayi kaya tambaya kana cikin wannan, in kai tambaya lada za a baka. Tambaya za ka yi Allah shi baka zunubi, saboda akwai tambayoyin da aka yarda ka yi, akwai wanda ba yarda ka yi ba. Wa yata'arraduna, sannan suna gittar da rayukansu da haɗarin kufri, da haɗarin kahirci. Wa kullu man sa'ala an ilmin ghamidin, kai duk wanda yake yayi tambaya game da wani ilimi mai zurfi, wa lam yablugh fahamuhu tilka daraja, sannan lura ce ba kai ga wancan matsayi, wancan daraja, fa huwa mazmumun, shi abin zargi na. Kuma fa innahu bil idafati ilayhi amiyun, sannan wannan ilimin da ya tambaya game da shi, ko da kana iya buɗe ka karantawa, to ami kake game da wannan matsala. Ya za a yi kai tambaya game da ilimin ka bai kai ba, inda hankalinka bai ɗauka, ba hurumin kana ba. Walizalika, saboda wannan, qala alaihi salatu wassalam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habbai ne: zaruni ma taraktukum, ku fita batuna matuƙa na ƙyale ku. Ni dai ake saukar ma ku yi kaza ku bar kaza. Don haka ga duk abin da kuke yi, sawa'un waje na ko cikin gida, Allah ya san da shi. Lokacin da an ka hana saduwa da iyali, ko da daddaren Ramadan na, ai cikin gida ake. Amma Ubangiji ya ce ya san cewa takhtanuna anfusakum, aka saukar da aya. Don hakan ga Ubangiji shi adda hurumin cewa ya haramta muku ko ya haramta muku. Tambayar ku ba za ta amfane ku da komi ba, ku kame ku yi shiru. Annabi ya ce ku ƙyale ni matuƙar na rabu da ku. Wa in fa inna ma halaka man kana qablakum bi kasrati su'alihim, waɗanda an gabanin ku sun halaka na kawai ba saboda yawan tambayoyinsu. Akwai tambaya mai amfani, akwai wadda ba ta da amfani. Duk lokacin da aka zargi tambaya, to ana nufin tambayar da yake la tanfa, ita ake nufi. Wa ikhtilafihim, wato bi kasrati su'alihim wa ikhtilafihim, da sabanin su, ala anbiya'ihim, akan annabawansu. A ce kai tambaya mi a hukuncin da za a ce ma ya haramta ka je kai shi. Kuma ga mutane na al'amuran su ƙarshen ta yana sake, amma saboda shi'umci irin naka ka zo ka yi tambaya a haramta abu saboda kai, sannan ba ka iya kamewa da gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nahaitukum, duk abin da na hane ku anhu da gare shi, to fajtanibu, ku nisance shi. Da na ce ku bari, ku bari. Wa ma amartukum bihi, duk abin da na umurce ku da shi, fa atu minhu mastata'tum, ku je ga abin nan amma gwargwadon ikon ku. Wa qala Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce sa'alan nasu, mutane sun tambayi Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawma, cikin wani yini, fa aktsaru alaihi, sai suka yi ta tambaya gare shi, wa aghdabu, sun fusata shi saboda yawan tambayoyi marasa amfani.
To lokacin da suka yi haka nan, fasa'ida al-minbar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hau minbari. Wa qala, ya ce saluni, ku ci gaba da tambaya, duk abin da kuke so ku yi tambaya. La tas'aluni an shay'in illa anba'tukum bihi. Ba za ku tambaye ni game da wani abu wallahi face na ba ku labari game da shi. Fa qama ilayhi rajulun, sai wani mutum ya tashi. Fa qala, ce ya Rasulullahi, man abi? Yace ya ma'aikin Allah, wa abba bana? Fa qala, ya ce abuka Huzafa, Abdullahi ibn Huzafa na. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Huzafa to abbabanka. Fa qama ilayhi shabbani akhwan, fa qala ya Rasulullahi, man abuna? Suka ce ya ma'aikin Allah, wa abbabanmu? Fa qala, ya ce abukum allazi tad'iyani ilayhi, wannan da kuke jingina kanku zuwa gare shi abbabanku. Wato ba wurin banza aka samu ku ba. Sun makama rajulun akhar, sai wani ya koma miƙewa tsaye, fa qala, ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, a fil jannati ana am fin nar? A fil jannati ana am fin nar? Shin dan aljanna nake ko dan wuta? Kai wanga kayan da iya tambaya ba. Fa qala, ce la, bal fin nar, dan wuta kake. Mi a amfani irin wannan tambaya? Ka san masaukin ka. Ya ce bal fin nari, dan wuta kake. Falan ma ra'an nasu, lokacin da sahabban da annan suka gaba Rasulullahi, lallai damuwa ta Annabi alaihi salatu wassalam, saboda ko dan wuta kake Annabi bashi sun baka labari. Saboda haka wasu ke mutuwa suna munafukai, amma sai Annabi alaihi salatu wassalam kaga ya halarci sallar su, sai da aka kai Umar radiyallahu anhu ma yana hana shi, saboda ba a son a san masaukin ka bari sai ka zo. Faƙala, ya ce mai finna, ban finna da ɗan wuta kake. Da mutane su haɗa lalle fushin Annabi alaihi salatu wassalam, amsa sai suka kame. Faƙama ilaihi Umaru radiyallahu anhu, sai Sayyiduna Umar ya tashi ya miƙe. Wasu suka ce burhani yayi zama na biyayya. Faƙala, ya ce radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula. Wata riwaya ce wa bi Muhammadin nabiya. Yace ya ma'aikin Allah, lalle mun yarda da cewa wallahi Ubangiji shine Allah, sannan wallahi mun yarda da cewa addinin Musulunci shine addini, sannan mun yarda da cewa kai wallahi manzon Allah kake ko kuma annabin Allah kake. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ijlis ya Umar rahimakallah, izamanka Umaru, Allah shi jin anka. Kadiba addu'a ta Annabi alaihi salatu wassalam, yace innaka ma alimtu lam waffaq, da dai iya sani na da kai wallahi abin da ta suwa kake, abin da kai shi addai. Wallahi na tsaya wanga wurin ina mai sallah, ina ganin bangon da ke fuskanta ta, wallahi an gitta mini wuta da aljanna. Ban taba ganin alkhairi irin ne, ban taba ganin sharri irin na yau ba. Wallahi da abin ya tsaya wurin nan ila qiyamis sa'ati, kwatan bai sai ya bashi ansa ba tare da an cika ruwa. Muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun rawaito wannan hadisi. Wa fil hadisi naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qil wal qal. Annabi alaihi salatu wassalam yayi hani daga an ce tacce. Kadiba waɗannan tambayoyi, to irin su aka waye gari yau mallami za a iya cewa wai shi ka shirya irin waɗannan tambayoyi ya baka ne ansa su dun ya raba kan al'umma. Mallami ka laɓewa ya rubuta tambaya, Allah na sama, Allah na ko ina, Allah na haɓa. Wani irin zalunci na ga awamu, ku mallamai kun kasa fahimta da kanku, amma ka shirya wagga tambaya cikin gida, sai ka zo ka ce wani ya yi tambaya game da ka ba kanka ansa. To mi a fa'idarta? Ka yarda da ba abin bauta da cancanta sai Allah, na yarda. To duk wani abu da za mu sanuwa game da Allah za mu iya? Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Amma sai a taho a sanya awa zuwa ga bala'i, sai kaga jahilai suna jayayya game da wata siffa ta Allah. Allah na da hannu, Allah na da ƙafa, Allah na da idandanu, Allah na da ni. Masail na mallamai ba na awamu ba. Sannan mallaman ba su yi musu fassarori masu dacewa da su. Mai so sai ya diba in ya kai matsayin ya diba. Amma ami a koya mai arwalla, a koya mai sallah, a koya mai azumi. Annabi ya hani daga wannan. Wa ida'atil mal, da tozarta dukiya, ai ta bata su, ai ta bata dukiya, ana kashe ta inda bai dace ba. Wa kasarati su'al, da yawan tambayoyi, shine mahallu shahid. Wa qala Annabi alaihi salatu wassalam ya ce yushiku nasu yatasaaluna, Ya kusa mutane sun kusa su kama tambaye ya bayyana tsakanin su, hatta ya kulu, har sai sun ce qad khalaqa Allahu al-khalqa, hakika Ubangiji shi ya halicci halitta duka. Ba su musu akan wannan. Faman khalaqa Allah, to shi kuwa halicci Allah. Duk wanda ke salaile na tambaye tambaye, to ko da cikin rai ne na su yawa kai ne wannan tambaya, to da ya kai nan fa buhita alladhi tafakkar, wanda ya tunani sai ya mauci saboda bai iya hukunci game da Allah. To fa iza qalu zalik, annabi alaihi salatu wassalam ya ce da sun faɗi haka, fa qulu, ku ce qul huwallahu ahad Allahu samad hatta takhtimu as-sura. Qul huwallahu ahad, lalle shi dai Ubangiji makaɗaici na kaɗai ce haka, Allahu samad, kuma lalle Ubangiji shine abin nufi da buƙata. Lam yalid, bai da rihi, bai haifa ba, bai da ɗa, wa lam yulad, sannan bai da asuli. Shikenan. Da kuma man khalaqa Allah, an yi ma girki tun nan, bai da asuli, ba a haife shi ba. Sannan wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kini tamka bata zamo gare shi ba ga kowa. Duk abin da ka gani to ka san da sanin Allah saɓani. Wa lam yakul lahu wa huwa samiul basir. Idan kai wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai shi yi tohi jihar hauni ne. Wannan tunani Allah wa daren wannan tunani. Idan ya wannan wal yasta'iz billahi minash shaitanir rajim, da nemi Allah tsari daga shaitan. Kaga ashe duk abin da ga magani. Allahu ahad. In baka san da baka zo fassara ma sama sama gwargwadon yadda ƙwaƙwalwa kake doka. Kissan Musa da Khadiru alaihi salam tana iya wadatar saboda tambihu fiha ala al-man'i min as-su'ali qabla awan istihqaqi. Lalle akwai fadakarwa akan rashin yin tambaya, an yi hani daga yin tambaya gabanin lokacin tambaya. Akwai lokacin da malami da kai ne shi zai ma tambaya game da wani abu janibin Allah. Babu komi, malami ya auna hankalinka da basirarka, yana son ya gani shin ka gane ilimin, amma kai ƙashin kanka kai wannan tambaya. To ita annabi alaihi salatu wassalam ya hani sahabbai da gare ta. Amma wani lokaci zai zo da kai ne ya ce wani ya mafarki, wai yi kaza, kaga yana son an sa daga jihar su don ya auna gwargwadon ilimin su. Don shi Khadiru alaihi salam ya ce Musa fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhdisa laka minhu dhikra. In ka bi ni kada ka tambayi game da komi. To haka malamai daidai lokacin da a kaddarta mai tambaya ya yi ma tambaya game da janibin Allah, sai ka ƙwace shi, ka ce ka saki irin wata tambaya. Kamar yadda Imam Malik ya yi lokacin da aka tambaya game da istiwa'i, ce wasu su'alu anhu bid'atun, sun yi kusa ka fadar manzanci, babu tazara sosai, amma ya gaba wa annabi irin wannan tambaya ba, sahabbai ba a yi musu ba. To wanda ko ya zo da irin wannan tambaya, to tambaya ta ta su adabe, saboda ba ta da wani amfani gare shi, hasili raba kan al'umma za ta yi. Fasu'alul awam kenan idan muka diba tambayar da mafi yawan game gari marasa ilimi ke yi an gawamid din, daga abubuwan masu zurfi na addini, min a'zamil afat, yana daga cikin mafi girman ayyuka. Wa huwa min al-musirati lil fitan, yana daga cikin abin da ke motsar da duk fitintinun da ake akai yau. Kadiba wai jahilai, wai su sun ka rikita malamai, wal iyazu billahi. Don hakan da fa yajibu qam'uhum wa man'uhum, a ƙwace su a hane su daga irin wannan tambaya. Yana rubuta wannan tambaya sai ya ƙi ganin an karanta ta. Wata wannan da ya tambaya in aiko ta cikin taro, to zai zo da kai ne lalaba mallan na ya tambaya kaza baka ban ansa ba, sai kai mai wa'azu mai dacewa da shi. Amma jikin ka na rawa sati bai kewaye baka ba da ansa. Kaga yakan yi kilar da littafin kake ba malami kake ba. Don haka fa yajibu qam'uhum wa man'uhum min zalik. Wa khawduhum, kutsa wasu fi hurufil qur'ani, ga harufa na qur'ani, qadimatun am muhdasa, yudahi hala, yana daidai da halin man kataba al-maliku ilayhi kitaban, wanda basaraki ya rubuto malittahi, wa rasama lahu fihi umura, ya rubuta al'amura daban-daban, ayi kaza a bar kaza, ayi kaza a bar kaza, ka kula da kaza.
Falam yashtagil bi shay'in minha, amma ya shagaltuwa da komi daga cikin littafin. Wa dayya zamanahu, ya tozarta zamani ne, fi anna qirtasal kitab, wai takardun wani littafin ga atiq am hadis, wai sabina ko tsahina an ga rubutu a kansu. Kai ana magana kaza bari kaza, ka zo kana jayi Allah na sama nabi. Kai ta sallah, kai ta azumi, kai ta zakka, ba dai kai da akwai Allah ba, shikenan kai ibada. Mi a amfanin baka gane inda yake ba, kuma ka mutu baka da sallah, ka mutu baka yi azumi ba, ka mutu baka yi zakka ba, ka to zata rayuwa ga manzon Allah. Wacce ma da wannan abu ka addini. Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Bakin addini yake Allah shi kaɗai na. Duk manzannin Allah lalle manzanni ne, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Addini kaza bai kaza shikenan. Allah ka data shi mu. Don hakan ga shi an misali ne. To fa kadhalik, kaga idan ya kama littafin ga wai takardun ga tsabbi na an kai rubutu gare su ko tsahi, ya shagala da wannan, to kaga ya cancanci fastahaqqa bi zalika al-uquba, ya cancanci uquba la mahalata, babu makawa. Fa kadhalika, haka al'amarin yake, tadyiqul ami, tozartawa jahili, hududal qur'ani, umurci umurci na alqur'ani, wa ishtighaluhu, da shagaltuwa ta bi hurufihi, da harfan alqur'ani, hiya qadimatun am hadisa. Wa kadhalika sa'iru sifat, hakan ga sauran sifofin Ubangiji ka shagaltu da su, yana da hannu kaka yake ya subhanahu wa ta'ala, wallahu a'lam. Haka al'amari yake, ba hurumin awamuna ba. Ko mallamai su tsaya da fassarar da magabata suka yi, su ci gaba da salati da istighfari, su samu sakamako babban Allah shine mafi alkhairi gare su, balantana jahilai. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Abin da muka faɗa daidai Allah shi karɓa mana, abin da muka kuskure kuma Allah shi ya